أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الأمين، سيد الأولين والآخرين وإمام المتقين وقائد الجر المهجلين، وعلى آله وصحابته والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna nawa ga wata? Na'am, 18, 18 ga wani wata? 18 ga watan huɗu. To watan Shawwal fa, 20 ga watan Shawwal. Yau muna 20 ga watan Shawwal, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 1446, wanda ya yi daidai da 18 ga watan huɗu miladiyan Annabi Isa alaihi salam 2025. Insha Allah za mu ci gaba da karatu, ko in ce za mu fara wannan sabon littafi za mu fara, kuma ya dace da mun yi babban bako, wani masoyina ya zo, Malam Saidi Umar daga Kano, mutumin kirki, Allah ya saka masa da alkhairi. Ya bakunce mu a yau da shi da 'yan uwa daga cikin ɗaliban zawiyansa. Muna fatan yadda ya zo lafiya, Allah mayar mana da shi lafiya, kuma Allah ya saka masa da alkhairi da wannan ziyara. Allah ya ba shi ladan abin da yake ba mu wanda suka yi ziyara saboda Allah. Za mu fara karanta wani littafi wanda zai zamanto idan mun yi, tunda mun ɗauko arba'una hadis, to muna son za mu haɗa biyu. In wannan satin muka yi arba'una hadis, sai wannan satin mu yi wannan littafin, saboda wannan littafin yana da alaƙa da maudu'in da muka baro ƙwarai da gaske. Shine abin da ya shafi janabin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da kuma siran manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma abin da ya shafi zatin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wasu kunna ruwan nan a musu magana. Na'am. Ƙarshen babin da muka karanta daga cikin littafin Shama'il, mun karanta babu ma ja'a fi ru'yati Rasulillah, babin da yayi bayani akan ganin manzan Allah a mafarki. To sai na ci karo da wani littafi na mu'asir, wani malami mu'asir, kuma bincike ne ƙayyim, risala ce ƙayyima mai kyau sosai, wanda ya ambaci risalan da ra'aitun nabiyya sallallahu alaihi wasallam, sunan risalan kenan, na ga manzan Allah. Kissa ne na mutane 100 da suka ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a mafarki tun daga zamanin sahabbai har zuwa wato zamanin salihai. To abin da ya sa na zaɓi wannan babin, saboda na zaɓi wannan littafin, na farko bai da yawa, za mu iya karance shi a ƙanƙanin lokaci. Na biyu kuma za mu samu mu daɗa inganta alaƙan zukatanmu da Sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Da mu daɗa kyautata alaƙan zuciyanmu da manzan Allah. Saboda kuma shi babin da muka baro ru'uyatu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ganin manzan Allah. To yanda babin ya zamanto ya yi caji ma zuciya, yanda zuciya dai samu wato caji na haske da cajin imani da cajin iqbali, fuskantar Allah subhanahu wa ta'ala, har ya kai ga zuciya hasken da ke cikinsa ya kai ga zai iya mushahada na manzon Allah, ko ya iya ru'uya, ya yi samu mafarkin manzon Allah. Saboda shi mafarki alaƙa ne na alaminmu, alamul ashbah da alamul arwah. Alamul ashbah shine alam ɗin kurwa, jiki. Shi kuma alamul arwah shine alam na rayuka. Rayukan nan kuma ya shafi rayukan wanda suka mutu, rayukan mala'iku da sauransu, abubuwa waɗanda suke ɓoye wanda ba a iya riskansu. A jawo ƙofar nan. To saboda haka muka zaɓi mu karanta wannan littafin, kuma ina kyautata zaton insha Allahu masu bibiya da su ji daɗin littafin, saboda yadda littafin yake da alaƙa da Wato sadar da zuciya da Sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ra'aitu nabiyya sallallahu alaihi wasallam, na ga manzan Allah, sunan littafin kenan, na Abdul Aziz Ahmad Abdul Aziz, ana ce masa Abu Anas. Wato risalan ya tsara ta da wani tsari wanda kaman yana daɗa haska marra'ani fil manami faqad ra'ani fa inna shaytana la yatamassalu bi. Yana tabbatar da ganin manzon Allah a mafarki da kuma yanda ganin manzon Allah a mafarki yake da tabbatar da wato gaskatan wanda ya gani din, saboda shaidan baya tamassuli, baya tashabbuhi, baya takayyuli, baya takawuni da manzon Allah, wanda duk ruwayoyin sun zo da waɗannan. La ya tamassalu bi, la ya tashabbahu bi, la ya tasawwaru bi, la ya takawwanu bi, duka waɗannan ruwayoyin sun zo da shi. To za mu fara da muqaddima. Alhamdulillah, inna khalaqna, alhamdulillahi allazi khalaqana muslimin wa fatarana muwahhidin wa ja'alana min ummati sayyidil anbiya'i wal mursalin, fa inna hadha la fakhrun lana wa ayyu fakhr, wa innahu la sharafun lana wa a'zim bihi min sharaf. Wa mimma zadani sharafan wa tihan wa kittu bi akhmusi ata'u surayya dukuli tahta qawlika ya ibadi wa an sayyarta Ahmad li nabiyya. Yace godiya ta tabbata ga Allah. Allah shi ya halicce mu musulmai, ya halicce mu masu kaɗaita shi muwahhidin, ya saka mu cikin al'umman shugaban annabawa da manzanni Annabi Muhammad. Wannan abun alfahari ne a gare mu mun kasancewa mu cikin al'umman manzan Allah, kuma daraja ne a gare mu, ba wani darajan da ya fi shi. Wa mimma zadani tihan wa sharafan, yana daga abin da ya ƙara mun taƙama da jin ɗaukaka cikin raina. Wa kittu bi akhmusi ata'u surayya, tsaban murna har na yi kusan na tashi na hau tauraron surayya na taka ta da kafana. Dukhuli tahta qawlika ya ibadi, na ji Allah ya saka ni cikin faɗinsa, ni bawansa ne, ya ibadi, ya ibadi, to ina cikin ibadullah. Wa an sayyarta Ahmad li nabiyya, kuma ka saka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shine annabina. Wannan yana cikin abubuwan da aka yi na yabo ga Sayyidina Rasulullahi da kuma godiya ma Allah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin ustazil bashariyya wa muallimil insaniyya wa ala alihi al-athhar wa ashabihi al-athhar al-akhyar. Salati da aminci su tabbata ma shugabanmu Annabi Muhammad, malamin halittu gabaki ɗaya, malamin mutane, malamin da ya fi kowa sanin haƙƙi da matsayin ɗan adam da kuma abin da ake so ɗan adam ya tafi a kai, da annabi da iyalansa tsarkaka da sahabbansa zababbu. Wa ba'at, bayan haka, fa inna min a'zamil kalimat allati tastamti'u bihi nafsul mu'min wa tatalazzazu biha uzna an yajlisa ila insan fayasma'uhu yaqul ra'aytu an-nabiyya sallallahu alayhi wa sallam, fayusgi ilayhi wa huwa yaqussu alayhi ru'yahu wa yuhawiruhu qailan kayfa ra'aytahu wa ma alladhi kana ma'ahu wa madha qulta lahu wa madha qala lak. Masha Allah. Yace min a'zamil kalimat, yana daga cikin mafi girman kalmomi wanda rai yake jin daɗi da shi, kunne yake samun natsuwa ya saurare shi. Ka zauna da wani mutum sai ka ji yana ce na ga manzan Allah, sai ka saurare shi yana baka labarin yadda ya ga manzan Allah, kai kuma kana tambayansa yaya ka gan shi, yaya kyansa, yaya suransa, da ka gan shi da wa ka gan shi, me ya ce maka, kai me ka ce masa. Wannan yana daga cikin mafi daɗin labarin da ɗan adam musulmi mumini yake jin daɗinsa. Ya zauna da mutumin da zai ce masa na yi mafarkin manzon Allah, Sai kuma su yi chatin, yana tambayansa yaya kaga kyansa, yaya suransa, me ya ce maka, me ka ce masa, dawa ka gan shi. Allah Ubangiji ya lamunce mana. Fa ya'zumu indahu shauquhu ila nabiyhi wa yatamanna law istamarra ar-ra'i fi qassi ru'yahu wa fi i'adati sardiha wa takrariha lima yash'uru bihi min mut'atin wa sa'ada. Yace kai, a lokacin ne shauƙi zai girma. Fa ya'zumu bihi shauquhu. Ai ana fara baka labarin manzon Allah, to da ka ji zuciyanka yana kawowa, zuciyanka yana neman saduwa, zuciyanka yana kishi, zuciyanka yana son a ci gaba da baka labari ana zanta maka shi. Fa ya'zumu indahu shauquhu ilayhi sallallahu alaihi wa yatamanna law istamarra ar-ra'i fi qassi ru'yahu. A lokacin mutum zai yi burin ina ma mai bada labarin nan ya ci gaba da bada labarin abin da ya gani na sifofin sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wa fi i'adati sardiha wa takrariha, ya kuma maimaita kawo labarin da kuma maimaita labarin, lima yash'uru min mut'atin wa sa'ada, saboda abin da yake ji a zuciyan shi na jin daɗi da kuma farin ciki saboda abin da ya gani da kuma abin da ya ji. Na sha faɗa mana, babu wani albishir da mutum zai samu a duniya kamar ya wayi gari a wani wayan garin da zai ce a wannan daren ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lallai in ka tambayi waɗanda suka yi mafarkin manzon Allah, da su ce maka washi garin da suka tashi da wannan mafarkin sun tashi da farin cikin da ba su taɓa jin irinsa ba, da annashi wanda ba su taɓa samun irinsa ba, da natsuwan zuciyar da ba su taɓa samun irinsa ba. Sukan yi burin da wannan mafarkin ya zamanto tazarce na rayuwansu, ma'ana kawai sun zarce zuwa ga lahira saboda abin da suka gani. Wa idza ra'aita thamma ra'aita na'iman wa mulkan kabira, wa idza shimta bishrahu wa nadahu azhalatka al-anwaru wal anwa'u. In ka ji kamshin annabi ko ka ga hasken annabi ko ka ji irin labarin annabi, to dole za ka imauta, zuciyanka dole za ta yi marisa. Shine wani daga cikin masu yaban annabi yake cewa, a ya azili da'ani fa qalbi bihi lajja. Kai wanda kake zargina akan so, to ka bari, zuciyana ya riga ya zurfafa ya nitsa. Iza lam tuzuq ma tazuq ma'ana sharabal hawa da'ana. In baka ɗanɗana irin sharab, irin madam giyan nan na masoya ba wanda suke sha su yi marisa, amma ba ruwan giya ba ce, giya ce ta shauƙi da bege, to da'ana ka bar mu. Wanda bai san kissan ba to kar ya kutsa a ciki, amma wanda suka san kissan sun san kissa ne wanda yake da tasiri cikin rai, kuma kissa ne wanda yake sadar da rai zuwa ga masoyi na haƙiƙa, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na'am, shine ya ce karrir alayya hadisahum ya hadi fa hadisahum yajlu fu'ada sadi. Ka maimaita min labarin Annabi Muhammad, ka maimaita min labarin salihan bayi wanda suka je gurin Allah, yaya kai mafarkinsu, yaya ka gansu, yaya kai ji daɗin ganawa da su. Karrir alayya hadisahum ya hadi fa hadisuhum yajlu fu'ada sadi. Labarinsu yana wanke zuciya mai tsatsa, yana cire virus ma zuciya, yana sadar da zuciya zuwa ga yardan Allah subhanahu wa ta'ala da kuma isa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa kamar yadda na faɗa mana, shi mafarki alaƙa ne na alamul ashbah da kuma alamul arwah. Gangan jiki ya yi alaƙa da wani duniyan da ba duniyansa ba, duniyan da ba a wannan duniyan yake ba. To a nan da a samu wato ittisalul ma'ani, sai ana samun saduwan ma'ana, ma'anan da ya fito daga alamul arwahi zuwa alamul ashbah. To wannan kuma yakan zamanto hadisan kana uluwiyan nida'i, yakan zamanto mai wahalan faɗa, saboda abin da ya ɗauko shi wani tsuntsu ne na bege, wani tsuntsu ne na sadarwa, wani tsuntsu ne na ma'ana.
Ba tsuntsu ne na kalma ko harafi ko sauti ba. Shi yasa a cikin abun akwai abun da ba a iya faɗa. Faɗansa yakan zamo azizun an yi bil lisan, sabila da abin da yake ciki na saduwan zuciya da abin so, saduwan zuciya da abin bege da abin ƙauna. Shi yasa yana daga cikin kyautan da Allah yake yi ma zukatan da yake so, yakan sadar da su da alamul arwah, ruhin matattu, ya zamanto akwai wani channel. Kaga kana mafarkin salihan bayi, kana mafarkin mutanen kirki, kana mafarkin annabawa, kana mafarkin mai gidansu gaba ɗaya, mai gidanmu Annabi Muhammad, kana mafarkin mala'iku, kana mafarkin aljanna, kana mafarkin, to wani alaƙa ne, ruhinka ne ake bashi wani caji wanda zai na daɗa kyautata masa sairinsa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Na'am, akwai lokacin da mutum zai yi tafiya ya zo wani zangon da ya riga da ya san iya ƙarfin da yake da shi, wannan ƙarfin ya ƙare. Iya daman da aka bashi a duniya, wannan daman ya ƙure. Wani matsayin da suke kiransa Allah auda, matsayi ne, wani gaba ne da ka zo wanda wannan gaban ba za ka yi baya ba, sai dai ka iya tuna baya a matsayin ma'asat, wani abun bakin ciki, amma ba za ka koma baya ba. Kuma za ka zamo adimul ƙudura a kan abin da ka fi so. Me ka fi so a ranka? Kanka ka fi so. To amma da ka zamo adimul ƙudura ce amamaha, saboda da a salabce ta, za ka ba da ita da hannunka wanda kake riƙe da ita. Shi yasa aka ce mafi zafin firaq shine firaq na abin da ka fi so, ka ɗauke shi ka miƙa shi babu ƙan da ka iya. Innal firaqa yashuquna wa yaru'una fi hazihi dunya fa kaifa bi abadi. To tafiya mafi nisa kenan, mafi nisan zango da ka zo ka tsaya a gaban da sai dai kana yin munajati da ranka, ya habibi kullu shay'in bi qada ma bi aidina khuliqna tu'asa rubbama tajma'una aqdaruna zata yawmin ba'da ma azza liqa. Ce to yanzu kan wada'an ban kwana nake yi da kaina, saboda na san zan bar kaina, amma abin da nake tsoro shine ban san hanyar da zan ci gaba da tafiya ya fi hanyar da na baro duhu ko kuma dai zamanto hanya mai haske. Amma a zahiri ga masoyin manzon Allah hanya ne mai haske, saboda da aje ne a sadu da manzon Allah, da aje ne a sadar da tafiya, da aje ne a je zuwa ga Allah wanda shine al-ma'shuqul asali, wanda ainihin wanda ake shauƙinsa, wanda rai take son sa. Aka ce wani yaro ya zo zai yi wafati, sai mahaifiyansa tana ta kuka, tana rungume shi tana kuka. Sai ce me yasa kike kuka? Ta ce to kai nake da shi kuma kai nake so, soyayyan kai sa nake yin kuka. Ya ce to amma baki ga cewa Allah da ya halicce ni ya fi ki sona ba? Kuma baki ga cewa duk sanda kike min na rabuwa da ni, shi kuma Allah da ya halicce ni soyayyansa ya kamata ya fi son da ke kike yi min ba? Wannan shine mafi tsadan buri. A lokacin da za ka rabu da abin da kake ganin yana da tsada, sai ka yi tunanin abin da za ka je ka tarar a gaba ya fi abin da za ka bari mai tsadan da ka bar shi a baya. Saboda haka ba asara ba ne. Shi yasa Allah yake cewa mutuwar muminai la khawfun alaihim wala hum yahzanun, ba su da tsoro kuma ba su da bakin ciki. Alladhina amanu wa kanu yattaqun. Wa kaifa yashtaqu almuslimu ila ru'yati nabiyhi wa habibihi Muhammad, wa qad ishtaqa an-nabiyyu nafsuhu ila ru'yati kulli muslimin lam yarah, wa tamanna law shahada ma man lam ya'ti min ba'd min ahbabihi. Allahu akbar. Yace wa kaifa la yashtaqu almuslim, yaya musulmi ba zai yi buri ba, yayi burin ya ga manzan Allah, manzan Allah da da kansa yana burin ya gan mu, manzan Allah da da kansa yana burin ina ma ya ga al'ummansa da su zuwa a bayansa. Babu wani musulmi mumini da ba zai yi shauƙin saduwa da manzon Allah ba, saboda shi ma manzon Allah ya yi shauƙin saduwa da mu da ba mu tarar da zamaninsa ba. Yana daga cikin wafa'in soyayya, wanda yake son ya ganka kai ma ka so ka gan shi, wanda ya maka kyauta kai ma ka kyautata masa. Hal jaza'ul ihsani illa al ihsan.
Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban fatabaraka ismu rabbika zul jalali wal ikram. Shin meye sakamakon kyautatawa? Shine kyautatawa. La yaqbalu sana'a illa min mukafi'in. Annabi da kansa ya ce idan wanda ya maka kyauta ya baka wani abu na yabo, to ka karɓa ka ji daɗi. Man sana'a lakum ma'rufan fakafi'uhu, wanda ya muku abu mai kyau ku saka masa. To annabi ya yi mana, ya mana, ya ƙara mana, ya ƙara mana, kuma ya yi kuka saboda shauƙin saduwa da mu. To ya dace duk rai mumina ya zamanto tana da shauƙi zuwa ga saduwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa an Abi Hurairata radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kharaja ila al-maqbara فقال: السلام عليكم دار قوم مؤمنين وإنا إن شاء الله بكم لاحقون، وددت أني رأيت إخواننا. قالوا: يا رسول الله، ألسنا إخوانك؟ قال: بل أنتم أصحابي وإخواني الذين لم يأتوا بعد، وأنا فرطهم على الحوض. قالوا: يا رسول الله، كيف تعرف من يأتي بعدك من أمتك؟ قال: أرأيتم لو كان لرجل خيل غر محجلة في خيل بهم دهم، ألا يعرف خيله؟ قالوا: بلى. قال: فإنهم يأتون يوم القيامة غرا محجلين من الوضوء ومن أثر الوضوء. Wannan hadisin na Abu Huraira ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya je makabarta. Da ya je makabarta sai ya yi abin da ake yi na addu'an shiga makabarta. Ya ce: assalamu alaikum ya dara qaumin mu'minin, aminci ya tabbata a gare ku ya gidan taron muminai. Wa inna insha Allahu bikum lahiqun, mu ma dai wata rana muna tafi zuwa gare ku. Wadittu anni ra'aitu ikhwanana, annabi ya ce na so ina ma na ga 'yan uwanmu. Sai sahabbai suka ce: alasna ikhwanuk, alasna ikhwanak, mu ba 'yan uwanka ba ne? Kala sai ce: bal antum ashabi, ku sahabbaina ne. Wa ikhwani alladhina lam ya'tu ba'd, 'yan uwana ba su zo ba tukuna. Wa ana fartuhum ala al-hawd, ni ne nake wato nake dakon su, ni ne fardin su a tafki na ranar alkiyama, za su zo su tarar da ni. Sahabbai suka ce: kaifa ta'rifu man ya'ti ba'daka min ummatik, yaya kasan wanda za su zo a bayanka daga al'ummanka? Ƙala sai manzon Allah ce: ara'aytum law kana li rajulin khaylun gurrun muhajjala, ashe ba ku gani ba da a ce wani mutum da ya zamo yana da dawakai wanda wannan dawakan farare, wato suna da sofane ne, su sofane su ne masu haske a goshi, fari a goshi, fari a kafafuwa, fari a bindi, fari a baya, shine ghur, su ne ake kiransu gurrun ko? Shi yasa aka siffanta ma masu zuwa da hasken gurin alola gurrun muhajjalina min asaril wudu. Annabi ya ce ashe ba ku ga da ɗayanku zai zamo yana da dawakai masu alaman fari a goshinsu da bayansu da ƙafafuwansu, kuma suka zo suka shiga cikin dawakai wanda wannan dawakan baƙaƙe ne ziryan gaba ɗaya, ala ya arifu khailahu, ba zai gane dawakansa daga cikin waɗannan baƙaƙen dawakan ba? Suka ce bala ya Rasulallah, eh zai gane. Annabi ya ce fa innahum ya'tuna yawmal qiyamati gurran muhajjalin, wannan wanda ƴan uwana ɗin ne za su zo ranar alkiyama farare, ma'ana suna da haske a guraren sujuda da gurin alola. Gurbin goshinsu akwai haske, gurbin tafukan hannayensu akwai haske, ƙafafuwan da suke saka sujuda akwai haske, hancinsu akwai haske. Wannan gurabe ne na alola da sujuda. To kaga wannan hadisin yana nuna manzo Allah yana shauki zuwa ga al'ummansa da za su zo a bayansa, har yana kiransu da ‘yan uwansa. Sullatun min al-awwalin wa qalilun min al-akhirin, ko wa sullatun min al-akhirin. Wasu suna a farko, wasu kuma a ƙarshe. Annabi ya ce ‘yan uwansa ne, har yana burin ina ma na gansu, wadittu, na so in haɗu da ‘yan uwana. To kaga ashe duk lafiyayyen zuciya dai so ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dai so ya haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda da shi manzon Allah da kansa ya yi shauƙi, ya yi burin ya haɗu da Ya haɗu da mu da damu zo daga cikin al'ummansa. Allah ya sada mu da manzon Allah. Wa kaifa la ta'zumu ashwaqul muslim ila ru'yati habibihi sallallahu alaihi wa sallam fi hini anna ashabahu al-kiram. Ko kafin nan ya ce wa kaifa la yashtaqul muslim ila ru'yati al-habib al-a'zam وقد أخبر النبي صلى الله عليه وسلم في نبواته أن أحبابه الذين لم يروه سوف يتمنون لو يرونه بكل ما يملكون. فقد قال صلى الله عليه وسلم: من أشد أمتي لي حبا ناس يكونون بعدي يود أحدهم لو رآني بأهله وماله. Yace yaya za a yi zuciya ba za ta yi shauƙi zuwa ga ganin masoyi, masoyin da ya ba da labari cikin labarin da ya bayar na annabta? Ya ce akwai wasu masoyana da za su zo a bayana, ɗayansu yana burin ya sadaukar da komansa har ransa da take ƙirjinsa don ya mun kallo guda ɗaya. Annabi ya ce a cikin ingantaccen hadisi, min ashaddi ummati li hubban, yana daga cikin wanda suka fi tsananin sona cikin al'umma na, nasu ne yakununa ba'di, wasu ne da su zo a bayana, ya waddu ahduhum law ra'ani bi ahlihi wa malihi, ɗayansu yana burin da zai ganni, wato ya bayar da komansa, ya bayar da iyalansa da dukiyansa da komansa domin ya mun kallo guda ɗaya. Kaga wannan muna burin Allah ya sa muna cikinsu. Kuma ina ganin da a ce mutum ya bayar da duk abin da ya mallaka don ya ga manzon Allah, ina ga ba zai hana ba kam. Bai dace ya hana ba. Me mutum ma yake da shi wanda har annabi za a ce dai ga annabi mutum ya hana, me za ka yi da wannan ɗin? Me zai riƙe maka? Me zai tare maka? Ai ganin annabi ya fi duniya da abin da yake cikinta. Kai ganin annabi a lahira ma shine ni'imar lahira gaba ɗaya. Walau laltizazun fil jinani bi nurihi lama hanna nahwal khuldi kullu mubassal. In ba dan a aljanna akwai manzon Allah ba, da rai ba za ta yi shauƙin zuwa aljanna ba ma. Haka Ibnu Abbas ya ce, aka ce siflana na'im aljanna, ka kamanta mana yaya aljanna yake, ya ce fiha rasulullah. Me ya daɗin aljanna? Bai ce akwai mata, akwai wildanun mukhalladun, akwai bene, akwai, ya ce a'a, kawai ni'iman aljanna shine a aljanna akwai annabi Muhammad. To kaga kuwa in dai ni'iman aljanna ma kwaloluwansa shine akwai annabi a aljanna, to a duniya kuma meye ba za ka bayar ba dan ka ga manzon Allah? Ai babu abin da ba za ka bayar ba. Yasa duk waɗanda suke ganin mun zurfafa, a'a mun tsananta, a'a mun shige gona da iri akan san manzon Allah, wallahi ba laifinmu ba ne. Laifin na zuciyarmu ne. Laifin wanda ake son sa ne ya dace a so shi fiye da haka. Me ma aka yi akan son sa? Ai ba a yi komai ba ma. Waye ya ja numfashi, numfashin ta gagara fitowa saboda shauki, al-ishtiyaq ila rasulillah. Har yanzu ba mu mutu saboda shauƙin manzon Allah ba, kuma ana ce mun shige gona da iri. Har yanzu ba mu kurmance mun makance kurmancewa hissi ba akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai fa wanda ran da manzon Allah ya mutu, a ranan ran da manzon Allah ya yi wafati, a ranan ya roƙi Allah ya ce, ya Allah, ya Allah, ka makantar da ni. A duniya kam ba na son idona ya sake kallon komai, na ƙara kallo tun da yau manzan Allah bayan. Ba na son na sake ganin komai bayan annabi Muhammadu. A ranan ya makance. A ranan ya makance. Kai aka ce akwai jakin da annabi Muhammadu yana hawa, wannan jakin ma ran da annabi ya yi wafati, ranan jakin ya fada a rijiya, wuyansa ya karye ya mutu. To ana irin wannan nau'in na soyayya, kai kuma kana ce an zurfafa, me aka yi? Allah ya ƙara mana son manzon Allah. Na'am. Wa kaifa la ta'zumu ashwaqul muslim ila ru'yati habibihi sallallahu alaihi wasallam fi hini anna ashabahu al-kiram alladhina ashu ma'ahu wa kanu yusalluna wara'ahu wa yujahiduna ma'ahu kanu idza ma ghabu anin nabiyyi li bid'i sa'at tahayyaja ashwaquhum ilayhi Falam yalbis alwahidu minhum an yusari'a ila aljulusi bayna yadayhi wan nazaru ilayhi. Allahu akbar. Yace yaya za a yi shauƙin musulmi ba zai cici zuwa ga manzon Allah ba a lokacin da ga sahabban manzon Allah da sun rayu a zamanin annabi, sun yi sallah a bayan annabi, sun yi jihadi tare da annabi, amma in suka je gida suka rabu da manzon Allah na 'yan wasu sa'o'i, da su zo fadan manzon Allah suna ruɗe suna rikice saboda shauƙin da zuciyansu yake yi zuwa ga manzon Allah. Mutum ba zai iya zama a gidansa ba, zai yi ta kai komo tsakanin gidansa zuwa gidan manzon Allah saboda ya yi awa 3 ko ya yi awa 1 bai ga manzon Allah ba. To mu kuma wani irin shauƙi ya dace mu yi zuwa ga ganin manzon Allah? Al'amuru azimun jalal, al'amarin babba ne. Sahabbai su da sun zauna da shi sun gan shi, amma ba su iya haƙurin awa 1 awa 2 da su dawo su ce suna shauƙin ganinsa. To mu da ba mu taɓa ganinsa ba fa. Allah ya nuna mana manzon Allah. Fa an Aisha radiyallahu anha جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال يا رسول الله صلى الله عليه وسلم. فعن عائشة رضي الله عنها قالت جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال يا رسول الله والله إنك لأحب إلي من نفسي، وإنك لأحب إلي من أهلي، وأحب إلي من والدي وولدي، وإني لا أكون في البيت لا أذكرك فما أصبر حتى آتيك فأنظر إليك، وإذا ذكرت موتي وموتك عرفت أنك إذا دخلت الجنة رفئت مع النبيين، وإني إذا دخلت الجنة كشيت ألا أراك. فلم يرد عليه النبي صلى الله عليه وسلم شيئا حتى نزل جبريل بهذه الآية: ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. Daga sayyidatuna Aisha radiyallahu anha ta ce wani mutum ya zo gurin manzan Allah, da ya zo ya kalli manzan Allah sai ya ce ya Rasulallah, wallahi ina son ka fiye da matana da ‘ya'yana da dukiyana da duk abin da na mallaka a duniya. Ya Rasulallah, nakan zamo ni ɗaya ina gida sai in tuna ka, sai na gagara haƙuri sai na zo na kalle ka. Ya Rasulallah, idan na tuna mutuwa, to in kan tuna cewa ko da ni ɗan aljanna ne, to aljanna mu ba iri ɗaya bane da kai. Kai kana can ƙwaloluwan matsayi, ni kuma ina gidan Yakubayi. To damuwa na shine ba zan ganka ba a aljanna ya Rasulallah, saboda gidanmu daban-daban ne. Kun ji wani abin da zuciyarsa shi kuma yake ba shi labari. Kun san soyayya ya kai soyayya. Ka san soyayya ita ce da ta saƙa maka wannan, ta saƙa maka wannan, ta saƙa maka wannan, ta saƙa maka wannan. To abin da zuciyarsa ta saƙa masa, annabi da ya ji sai ya shiru, bai amsa ba, bai ce komai ba. Sai da mala'ika ya sauko da wannan aya: wa man yuti illaha war rasula, wanda ya bi Allah ya bi manzan Allah, fa ula'ika ma'allazina an'ama Allahu alaihim, yana tare da wanda Allah ya musu ni'ima, minan nabiyina daga annabawa, wa siddiqina da siddiqai, wa shuhada da shahidai, wa salihina da salihai, wa hasuna ula'ika rafiqa. Rakiya yayi kyau, makoma yayi kyau a ce mutum ya samu kansa a wannan karafka. Shine a wani hadisin annabi ya ce masa almar'u ma'aman ahabba, ko anta ma'aman ahbabta. To kana tare da wanda kake so. Sahabbai suka ce tunda annabi ya ce mana almar'u ma'aman ahabba, ya zamanto mana tun ran da muka samu musulunci ba mu sake samun wani abin da ya mana daɗi kamar almar'u ma'aman ahabba ba. Duk yanda muke da rauni, To muna tare da wanda muke so, Annabi Muhammad. Duk yanda zunubanmu suke sha makance muka barin Allah, to mun san Annabi ba zai bar mu ba. Kuma duk yanda muka yi rauni wajen tafiya, to mun san muna da mai gida a gaba wanda baya mancewa da raunana, shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Malam ya ce wa inna fatratan naumi qati'atun aridatun min hayatil insan. Falau anna insanan masalan ta'awwada ala an yanama fi yawmihi 8 sa'at wa asha 60 sana, lakana hadha al-insan qad qada sulus umrihi na'iman, ay بمعدل 20 سنة من حياته التي عاشها في الدنيا. فليس من الحكمة والعقل أن يحاول الإنسان أن يسعد نفسه ويمتع روحه وجسمه في حياة اليقظة التي عاشها، ويدع هذا القطاع العريض من حياته والذي قضاه في منامه من غير أن يهتم به، ويحاول أن يكون سعيدا، مع أن عالم الأرواح أرحب من عالم الأشباح وأوسع وأطلق، إذ لا يحد بزمان أو مكان، ولا يحول فيه بين الأرواح هواجس وحجب إذا سفت الأرواح. لذا كان الحبيب صلى الله عليه وسلم يحث على الرؤيا الصالحة ويحبب فيها ويشير بها ويبشر بها ويسأل عنها كثيرا. Yace lokacin bacci wani lokaci ne na yankin rayuwar ɗan adam. Da a ce mutum zai na yin bacci kullum na awa 8 kuma ya rayu a duniya na tsawon shekara 60, to baccin awa 8 ɗin nan yana daidai da ya ci 1 over 3, sulus, ɗaya cikin kashi uku na rayuwansa a bacci ne. Kuma wannan mutum ɗin wato ya yi rayuwa na tsawon shekara 20 yana bacci. Idan ka rayu shekara 60, kullum kana baccin shekara, ai kana baccin awa 8, to a rayuwanka gaba ɗaya tsawon baccin da kai kayi baccin shekara 20 ne. Shi yasa ɗan adam yana da rauni sosai. Ɗan adam yana da, shi yasa aka ba ma ɗan adam abubuwa da dama wanda da suna zaburar da shi, suna kai shi zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Baccin shekara 20 a shekara 60. To kaga ashe lokacin da kake faɗake, to bai kamata ka ɓata wannan lokacin da wasu abubuwa ba. Ya kamata ka yi ibada, ya kamata ka yi zikiri, ya kamata ka yi abubuwan da Allah Ubangiji yake so, saboda rayuwanka gaba ɗaya yana taƙaice, sannan kuma ayyukanka suna taƙaice. Sannan kuma dan idan da ka duba da ka ga da wuya ka samu ibadan da ka yi ya kai na shekara 3 ma gaba ɗaya ma a shekara 60 ɗin nan. Allah ya kare mu. Ya ce to baya cikin hikima da hankali mutum ya yi ƙoƙarin wato ya jiyar da kansa daɗi kuma ya jiyar da ruhinsa daɗi a iya faɗake ba tare da bacci ba. Allah yana daga cikin ayoyin Allah bacci, yana daga cikin ayoyin Allah, Allah da ya saka bacci da daddare, sannan kuma ya saka menene mutum ya zamanto da rana yana rayuwa, yana zirga-zirgansa da sauransu. Wa min ayatihi manamukum bil laili, ko yana daga cikin ayoyin Allah baccinku da daddare. To mutum ba zai yi ya zamanto ya wofanta daga wannan ɗan sa'o'in da zai yi bacci ɗin, wanda a wannan lokacin zai zamanto mutum yana da wani channel da yake sadar da ruhinsa na wato zai sadar da alamul ashbah da alamul arwah, wanda shi alamul arwah shi ne mafi yalwa, saboda shi bai da zamani, bai da lokaci, kuma babu abin da yake shiga tsakanin rai da haƙiƙa na daga cikin hawajis da hijabai, idan dai har ran ta zamanto tana da tsarki. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zamanto yana kwaɗaitarwa akan mafarki mai kyau, kuma yana soyar da mafarki mai kyau, kuma yana bushara akan mafarki mai kyau. To wannan yana nuna mana Rayuwar mutum da zangon rayuwar mutum rayuwa ne wanda yake takaitacce ƙwarai da gaske, wanda akan wannan rayuwan bai kamata mutum ya shaƙiyantar da kansa, ya taɓar da kansa, ya asarantar da kansa ba. Shi yasa Allah ya ce wal asr innal insana lafi khusr illa allazina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Bai kamata ka shaƙiyantar da kanka kana son ka allaka sa'adanka da wani abun da bai samu ba. Kar ka yadda ka ce sai kaza ya samu sannan na zamanto sa'id. Kun sa'idan ma'a nafsik, kun sa'idan ma'a Allah, kun sa'idan ma'a hubbi rasulillah. Ka zamanto mai farin ciki tare da Allah, tare da manzon Allah. Sabila da sa'ada wato ba wai jira ake yi sai ta zo ba, mutum ne yake isharin kansa da sa'ada domin ya zamanto sa'idi, ya zamanto yana cikin farin ciki. To kar ɗan zangon da za ka yi na rayuwar duniya ya sha makance maka alkhairi da albarka da kuma girman da Allah Ubangiji ya tanadar a lahira. A cikin hadisin al'imamu Tirmizi, manzon Allah yana cewa ranar alkiyama da a zo da mutum ɗan wuta wanda ya fi kowa jin daɗi a duniya, sai a dilmiya shi a wuta, sai a ciro shi a ce mishi, ya tun da kake ka taɓa jin daɗi? Sai ya ce wallahi ban taɓa jin daɗi ba tun da nake. Sai a zo da mafi talauci da shan wahala a duniya daga cikin 'yan aljanna, a dilmiya shi cikin ni'iman aljanna, sai a dago shi a ce tun da kake ka taɓa shan wahala? Sai ce wallahi Allah tun da nake ban taɓa ganin wahala ba, ban taɓa shan wahala ba. Saboda haka ka sani shi jin daɗi da wargi da marah da gurur da sauran abubuwan da suke janka a duniya kake ganin su ne iya abin da mutum zai burge a duniya, daga lokacin da za ka yi bankwana da su ma, daga lokacin da iza balagati tarak ne, kalla iza balagati taraq wa qila marraq wa zanna annahu firaq wal taffati saqu bisaq. Lokacin da rai mutuwa ta zo gargara, numfashi ya zo nan yana gogayya, mutum yana gunaguni, aka ce a nemo likita, ana tsammanin rabuwa ne, ƙafafuwa su haɗe. Lokacin kuma za a zo a ɗauki mutum a kai shi zuwa ga Allah. Abin da yake ta gudu, kana ta gudu, kana ta tsoro, kana ta jiyar da kanka ƙarya bayan ga gaskiya a gabanka. Domin babu yaudaran kai kaman kana yaudaran kanka da abin da ka san ba haka ba ne. Gaba ɗaya rayuwar ɗan adam a yaudara ya ƙare. Gaba ɗaya rayuwar ɗan adam a ruɗi ya ƙare. Abin da kai da kanka kana da yaƙinin ba haka ba ne, amma sai kana jiyar da kanka haka ne saboda wai ka samu kwanciyar hankali. Kana da yaƙinin ba za ka iya kaiwa gobe ba, kana da wannan yaƙinin saboda ranka yana gurin Allah ne, saboda a gabanka ma kun rabu da wani salamun salamun washe gari an zo an ce ya mutu, amma sai kana jiyar da kanka da ka kai shekara 10, kama yi planning ɗin shekara 2 ko shekara 5, ko ka ce nan da shekara kaza don zama kaza. Wannan ruɗin kai ne. Kana buya a bayan madubi na haƙiƙa, kana rayuwa irin na forgery, rayuwa irin na ƙarya, tare da kuma ga gaskiya a gabanka kullum tana ce maka inna ma nahnu fitnatun fala takfur. Duniyan nan da wannan hujuban da hawajis ɗin da suka sha makance ka gabarin Allah suna ce maka ƙarya ne famu, yaudara ne famu, amma kai kuma kana toshe kunnen ka baka son ka ji, sabila da in ka ji wai zaka damu, saboda wani tafiyan da ka san yana gaban ka, wannan tafiyan shine a'a za a mutu, za a yi kaza, za a yi kaza. To a nan ne kuma za a fara lissafa wa mutum fala saddaka wala salla walakin kazzaba wa tawalla summa zahaba ila ahlihi yatamatta aula laka fa aula summa aula laka fa aula ayahsabu al-insanu an yutraka suda. Ce yanzu kai mutum kana zaton za a barka a banza, kawai za a barka haka kawai ba tare da komai ba, ka yi rayuwanka yadda kake so, ka mutu ka yi yadda kake. Ina alam yaku nutfatan min maniyyin yumna, ba maniyi ba ne shi, macecce wannan maniyin Allah Ubangiji ya raya shi, summa kana alaqatan fa khalaqa fa sawwa wa ja'ala minhu az-zawjayn az-zakara wal unsa alaysa dhalika biqadirin ala an yuhyiya al-mauta bala wallahi Allah yana da iko. Saboda haka wannan kaman yana nuna tsawon zangon rayuwar mutum. In ya rayu shekara 60, shekara 20 bacci yake yi, In kullum yana baccin awa takwas takwas. Sauran shekara 40 ɗin kuma a nan ne da a zo a ware awa nawa kai a kasuwa, awa nawa kai da matanka, awa nawa kai a majalisa, awa nawa kai wajen gulma, awa nawa kai kana duka, sai a zo a ware. Sai kuma a zo a baka littafin ka a ce iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba, gashi kai jojin makanka. Mutum da kansa in ya karanta littafinsa, to in ba da rahaman Allah ba kawai sai ya kama hanyar wuta, sabila da ya san ba zai kai labari ba. Amma saboda Rahman Allah da jin kan Allah da kuma tausayin Allah, shine dai wancan wa mimma zadani sharafan wa tihan wa kittu bi akhmusi ata'u surayya dukuli tahta qawlika ya ibadi wa an sayyarta Ahmad li nabiyya. Allah Ubangiji ya samu cikin ceton manzon Allah. Za mu tsaya a nan insha Allah. Abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka yi na kuskure Allah ya yafe mana, Allah ya kara mana soyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai abinda muka saba bayarwa na addu'a. Addu'an mu na wannan satin, addu'o'i masu sauƙi su ne suke da wato matsayi wanda ba mu tsammani. Akwai addu'an da da dama da ka zo ka shige shi kana ganin baka ba shi muhimmanci ba, amma babban al'amari ne. Tahsibunahu hayyinan wa huwa inda Allahi azim. Akwai wasu addu'o'i guda shida a cikin Alkur'ani suke. Wannan addu'o'in su ne addu'o'in da ake ce musu addu'o'in da suke da ban mamaki, suke da ajabul ujab, mamakin ban mamaki wajen saurin isa zuwa ga Allah da kuma saduwa da Allah da kuma biyan bukata. Dukansu a Ƙur'ani suke. Na farko, hasbunallahu sayu'tina Allahu min fadlihi wa rasuluhu inna ila Allahi ragibun. Wannan babban addu'a ne, ma annabawa aka ba mu wannan addu'a, kuma ma annabi Muhammadu aka bayar lokacin da aka masa takalub, aka masa ƙawanya. Alladhina qala lahumun nasu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. To wannan addu'an hasbunallahu sayu'tina Allahu min fadlihi wa rasuluhu inna ila Allahi raghibun yana cikin addu'a mai ban mamakin ban mamaki. Na biyu, rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Addu'an Annabi Musa ne ko? Allah ni mabukaci ne zuwa ga alkhairin da ka saukar a gare ni. Talauci ne, mulki ne, arziki ne, menene duk abin da yake na alheri, to kai ka ce mabukaci ne zuwa ga Allah kuma kana jiran Allah ya baka. Wannan ma yana cikin ajabul ujab, rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Sannan na uku, rabbi inni maghlubun fantasir. Ya Allah ni ɗin nan wato an rinjaye ne, an fi ƙarfina, amma a gurinka nake neman taimako. Shine wallahu ghalibun ala amrihi ko? Rabbi inni maglubun fantasir. An ritsa ka, an fi ƙarfinka, to kai kuma ka ce ka mayar da ƙarfinka ƙarfin Allah ne. Sai na huɗu, la ilaha illa anta subhanak inni kuntu minaz zalimin. Wannan addu'an Zannun ne. Sai la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Allah ya ce fastajabna lahu wa najjaynahu minal gammi. Take yana roƙon mu, take muka amsa masa, muka bashi abin da ya roƙe mu. Sannan na biyar, rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal kasirin. Annabi Adam ya yi wannan addu'a ne lokacin da aka rufe mishi ƙofa. Qulna ihbitu minha jami'a. Amma da yayi wannan addu'an, Allah Ubangiji sai ya yarda da shi, ya gafarta masa, sannan ya bashi manzanci, ya bashi annabta, sannan ya saka manzanni cikin zuri'ansa. Na ƙarshe wanda shine na shida, na farko na ce Hasbunallahu sayu'tina Allahu min fadlihi wa rasuluhu inna ila Allahi ragibun. Na biyu, rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Na uku, rabbi inni maglubun fantasir. Na huɗu, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min zalimin. Na biyu, rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Na shida shi kuma la ilaha illa anta subhanak, ko na faɗa mana la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin ko? To na shida kuma shine wa ufawwidu amriya ila Allah, wa ufawwidu amriya ila Allah, wa ufawwidu amriya ila Allah. Waɗannan su ne ajabul ujab cikin addu'o'in da idan mutum ya fuskanci Allah da su cikin buƙata ko nema ko yayewa da sauransu, Allah Ubangiji zai yaye masa damuwoyinsa. Muna roƙon Allah ya yaye mana damuwoyinmu, ya dube mu da duban rahma da jin ƙai, ya sassauta mana damuwan duniya da lahira, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka yi na kuskure Allah ya yafe mana. اللهم فصل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. فسبحانك اللهم ربنا وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.